Tun bayan sanar da rufe kamfanin haƙar ƙarfe uranium na Cominak bisa dalilai na rashin cinikin karfa a kasuwannin duniya, kamfanin ya yi alkawalin mika gidajen da tsofaffin ma'aikata suka yi rayuwa a ciki. Sai dai gwamnati ta kaddamar da rusa gidajen, abin da sai ya dubban tsofaffin ma'aikata da iyalansu a cikin mawuyacin hali.
Ba abin da mana saura cikin rayuwa. Mun musu aiki shekara da shekaru, sun zo sun walakanta mu. Mazan mu radiation kashe.
Gida bakku so ba kashe ba. Wanga gida da aka rumje yanzu nan, daga nan har ƙarshe ya kai mutum da adda da iyali sun kai mutum 50. Mutane ke kwasa kayan su, ba su ma san ina ba za su da kayan da iyali.
Cikin walakanci aka rumje mana. Muna cikin gida muna zaune, ba a yi adalcin mu ba, a yi komi ba. Jiya ba mu ma yi kwana a zama kai kwana.
Mutum ne yana cikin gida ba ya da labarin, cikin dare sai ya ji ana gina, kayan shi bai hudda ba, sai ya ji ƙasa na zubo mishi cikin iyali. Wannan abun bai yi ba haka ne.
Ƙungiyar tsofaffin ma'aikatan da ta sha maka kamfanin a gaban kotu kan bai wa tsofaffin ma'aikata gidajen ta bayyana rashin jin daɗin ta. Abdu Galadima shine shugaban ƙungiyar tsofaffin ma'aikata na Cominak.
Wallahi ba jin daɗin abubuwan da ake. An ka samu mu solution. Wallahi abin nan bai da kyau ko kaɗan. Mun rasa inda za mu dafa. Yi muke. Gwamnati mun taba shi, Cominak mun taba su, mun rasa abin da ke mu daɗi. Ke Cominak, kayan ki liƙe, kin ba mutanen nan gida, kuma ki kasa yanda zaki ki ba su gidajen su. Don kenan wannan mutanen tsaye ma'aikata ne na Cominak, kenan kamata a kare su da su da iyalansu.
Hukumomi sun bayyana cewa a jimilce gidaje 243 ne aka rusa daga cikin gidaje fiye da 1000 bayan da wani kwamitin ya ba da umarnin rusa gidajen. Abdulrahman Mauli, magajin garin Arlit.
Ita dai Cominak kun san da tarihi. In tarihi duk abin da ta yi ke da kamar gida haka ta miƙa ma gwamnati shi. Ta dai Cominak gidajen da ke gare ta sun kusa kai 2000. A cikin wannan gidajen 243 karya su za a yi. Tunda mutane abin da za su ganewa, a cikin gida 2000 an fidda 243 aka kare su, mutane su san da cewa ba banza ba ne. Sai da muka diba muka ga wannan gidajen bai yiwuwa ne mu yi amfani da su. Wannan gidajen an karya su ne da umarnin Comité National wanda ke jagorancin abin da muke cema RDS.
Gwamnatin Nijar dai ta kafa wani sabon kwamiti na ƙwararru don ganin ayi komi a tsanaki ta yadda ba za a samu wata matsala ba.